Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ruɗi ne ko Buri. Littafi na huɗu, kashi na 74, wanda marubuciya Halima Abdullahi ke mashi ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Algaita Media. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Bayan ta idar ta jiyo na ruwan wanka, ta jiyo shi yana waya. Jabiru ya kira wai ya zo ya ɗauki Khalil, ya dame su da kiran shi. Maryam ta yi murmushi. Ta san Mu'azzam yana son fanshe bashin da Khalil ɗin ya sa shi ya ci ne jiya. A fili ta ce, ashe na yi haƙuri sosai. Khalil ya koma kan kujera ya kwanta. Mu'azzam ya shigo. Kin ga yaronki yanda ya shiga haƙƙina jiya ko? Ta ce ina jin ka ai za ka kore shi. Shi ne na ce, ashe dai ba ƙaramin haƙuri na yi da kai ba. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ya rungume ta, wallahi kin yi my lovely, ina ta jinjina hakan a raina. Jabiru ya zo ya ɗauki Khalil suka tafi suka shige duniyarsu. Ƙarfe 9 suka ji ƙwanƙwasa ƙofa. Maryam za ta tashi ya ce kwanta, ya zura jallabiya ya fita. Jabiru ne ya ba shi kuloli da flask ɗin shayi babba. Mu'azzam ya ce, mu ‘yan gatan mama har da ruwan ti kenan aka kawo mana. Ya ce a'a, kunun gyaɗa ne. Mu'azzam ya ce, na yi murna da kunun nan kam. Ya ce, ka yi mana godiya kafin mu je. Ya je ya shafa fuskar Maryam yana faɗin, tashi my lovely, mu yi wanka mu karya, mama ta aiko mana da waina da kunun gyaɗa. Da ƙyar Maryam ta shawo kan Mu'azzam ya amince su je shika. Daga gidan Amma suka ɗau Jabiru don ya kai su har asibitin. Suna shiga ɗakin babban yaron mutumin ya taso yana cewa, sannu da zuwa Hajiya. Maryam ta amsa, sannan ta waiwaya ta kalli Mu'azzam, wanda gaba ɗaya ta ga kamanninsa sun canja, ta ce, shigo mana my lovely, ga mai jikin nan. Ya ɗan tako ya shiga cikin zuciyar shi tana wata irin azalzala, ya tsaya gaban gadon yana ƙare ma mutumin kallo. Yaron mutumin ya rusuna yana gaida Mu'azzam, da ƙyar ya amsa, idanunsa sun yi jajir. Mutumin ya kalli Maryam ya ce, na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi. Ta ce amin, ga mai gidana. Tsohon ya maida dubansa ga Mu'azzam wanda ɓacin rai ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Ido tsohon ya ƙura masa na ‘yan daƙiƙu sannan ya ce, wannan ba Ibrahim ba ne, yarinya wannan ɗana ne Ibrahim, domin na ga fuskar mahaifiyar shi. Jin haka Mu'azzam ya fita a fusace ran shi a ɓace, tsohon ya yunƙuro yana faɗin, zo nan ɗana, zo Ibrahim. Maryam ta fita ta bi shi cikin al'ajabi. Jabiru zai biyo ta, ta ce, ka jira ina zuwa. Da sassarfa ta biyo Mu'azzam tana faɗin, my lovely, don Allah ka dakata mana, ka tsaya. Bai tsaya ba har sai da ya je wajen motar su ya fara laluben mukulli zai buɗe ta. Sai ya tuna Jabiru ne ya tuƙo su, don haka sai ya kifa kai a saman motar. Maryam ta iso ta rungume shi ta baya tana faɗin, haba my lovely, me yasa ba za ka tausaya wa wannan tsohon ba? Ta kamar ba ta fahimci abin da ke faruwa ba. Don kar ya ɗauka tana sane ta yi masa haka, da ƙarfi ya ture ta daga bayan shi, ta yi baya ta faɗi ƙasa. Ta miƙe da sauri duk da ta ji zafin faɗuwar da ta yi da tafin hannunta. Ya ce, Maryam, kina sane kika kawo ni wajen mugun mutumin nan. Ta ce, ni wallahi ban san shi ba, kawai dai na kaɗe shi ne kamar yadda na faɗa maka. Ya ce, wannan shi ne mutumin da ya cuci mamana ya raba ta da danginta, ya zo ya aure ta ya wulaƙanta ta, ya cutar da ita, a ƙarshe kuma ya kore mu ni da ita bayan ya mata tsirara.
Ta ya zan taimake shi? Ki je ki amso min kuɗi na, sisi na ba zai ci ba. Yanda mamana ta mutu ba ta mori komai daga cikin albashin aikin da ta yi wankau aikatau ƙosai a titi ta biya min na karatu ba, shi ma ba zai ci ba, mugu kawai. Maryam ta ce, dama shi ne, wallahi ban sani ba. Bari in kira Jabiru mu yi tafiyarmu. Ya ce kira shi kuma ki amso min kuɗina, gara in cinna musu wuta su ƙone ƙurmus. Maryam ta ce to. Ta yi hakan ne don ta san yanzu ba zai ji lallashi ba samsam. Tana shiga ta samu tsohon yana kuka ta ce, ka yi haƙuri baba, Jabiru mu je, kai za ka ci gaba da zuwa duba shi. Ta kalli yaron baban ba Jabiru lambar ka yanzun nan, ya ce ba ni da waya. Maryam ta ce to ba komai. Ta buɗe jakarta ta ciro wasu kuɗin ta ƙirga ta miƙa ma yaron, riƙe wannan. Tsohon yana faɗin, yarinya ku riƙe kuɗin ku, ban cancanci in samu kula daga Ibrahim ba, ban kyauta mishi ba. Ku yi tafiyar ku, ku bar kuɗin ku, ni dai ki yi min abu ɗaya, ki roƙe shi ya yafe min. Maryam ta ce ka yi haƙuri baba, Allah zai sulhunta ku, Jabiru mu je. Suna fitowa cikin asibitin zai shigo ya miƙo hannu cikin zafin rai ya ce, ba ni makullin motata ku je ku zauna ku. Maryam ta ce, na tsaya amso kuɗin ne. Ta ɗora hannunta a kan nashi, mu je ka yi haƙuri. Jabiru wanda ke cikin mamaki da tambayoyi masu yawa ɗauke a zuciyar shi. Ya buɗe mota, Maryam ta buɗe baya ta shiga. Sannan ta ce shiga my lovely. Jabiru ya ja suka fita a asibitin, ya sa tafin hannun shi cikin nata ya matse tsamtsam. Gidan Amma suka je, da suka yi fakin sai Jabiru ya fita. Nan ne Maryam ta nuna mishi tafin hannunta cikin shagwaɓa tana faɗin, Lovely kalli inda ka ture ni, hannuna ya fashe fa, kuma yanzu zafi yake min. Ya kamo hannun yana shafa wajen da ta kuje ta ce, wash Allah da zafi fa, ya ce sannu. Ya ɗaga hannun yana hura mata iska ya ce ko mu je a baki magani. Ta ce a'a zai bari. Ta kwanto da kanta ƙirjin shi, ni dai na fi so ka huce, ba ka yin kyau da fushi ko kaɗan. Ta ɗago ta kalli fuskar shi, dubi fa yanda kyawawan idanuwanka suka kaɗa suka yi jajir. Ta sa yatsanta ta tsikare shi ya yi murmushi. Ya ɗan gantsare tare da yin ‘yar dariya ya ce kin fara ko? Ta ce mu je ciki mu yi magana. Ya ce ta me kuma? Ba dai ta wancan mutumin ba. Ta ce ai wannan mun wuce wajen tuntuni ko ba haka ba. Ya shafi kumatunta tare da faɗin haka ne. A cikin gida Jabiru ya ba Amma labarin abin da ya faru a asibiti, suna ta mamaki sai ga su Maryam sun shigo. Fatan Maryam Allah ya sa Amma ta ɗauki batun mara lafiyan don su taru su shawo kan Mu'azzam ya haƙura. Dukkan tabarmar suka zauna wadda suka samu Amma a kai, tana gyaran shuwaka ta ce, har kun dawo? Yanzu Jabiru ke bani labarin abin da ya faru. Maryam ta yi karab ta ce, eh ai shi ya sa muka dawo, ashe baban shi ne. Ya zabgo ma Maryam harara tare da faɗin ki daina cewa babana. Amma ta ce, to Mu'azzam ai ba a canja ma tuwo suna, in ma na faɗa maka wata magana za ka yarda? Ya ce, eh mana. Ta ce don Allah ka je ka daure ka taimaki tsohon nan. Cikin sauri ya ce ina ki yi haƙuri kawai mama, ba zan iya ba, saboda mamana ba ta mori kuɗina ba, shi ma ba zai mora ba. Amma ta ce, Mu'azzam ban katse ka ba, inda mamanka za ta dawo duniya yanzu na tabbata za ta yi alfahari da kai, sannan za ta baka labarin rahamar da take ciki sakamakon ayyukan alkhairin da kake yi da sunanta. Akwai abin da nake son nuna maka, shi mahaifinka yana da haƙƙi a kanka kamar yadda kai ma kake da haƙƙi a kan shi. Daga cikin haƙƙoƙinsa kuwa shi ne ya kula da kai kana yaro, kai kuma ka kula da shi idan ƙarfinsa ya ƙare. To shi ya faɗi a nashi lokacin da bai yi abin da ya kamata ba, to kai kada ka watsar da taka damar sai ku zama ɗaya. Ka sauke naka haƙƙin ka fita har a wajen Allah. Maryam ta ce kuma fa haka ne.
Ni ma da har na je na amshe ragowar kuɗin wajensu, amma yanzu maganar Amma ta sa na ji kamar ban kyauta ba. Hawaye ta ga yana sauka daga idanun Mu'azzam, Amma ta ce, ka yi haƙuri ka fita haƙƙin da aka ɗora maka. Maryam ta matsa tana ƙoƙarin lallashinsa amma ta ci gaba da bashi baki. Sun sha kan shi da ƙyar kuma ya yarda zai ba da kuɗi, sai dai ba zai je inda yake ba. Da suka shiga ɗaki Amma ta ce ma Maryam, to fa Maryam, aiki ya same ki. Ke ce za ki yi ƙoƙarin sasanta su cikin hikima, ki dinga sa shi a hanya. Maryam ta ce, insha Allah zan ƙoƙarta. Yammacin ranar suka nufo Abuja. Yinin ranar Mu'azzam ba shi da walwala sam. Maryam ba ta ƙara tsinkewa da lamarin Mu'azzam a yau ba, sai da ta ga sun zo makwanci, amma bai nuna sha'awar kula ta ba. Wanda tun daga ranar da ya gwaji da kansa kafin likita ya ba shi damar gwaji, bai ƙara ɗaga mata ƙafa ba. Kullum sai ya kusance ta sama da sau ɗaya, yau kan babu alamar zuwa duniyarsu da suka saba. Kwance suke rigingine dukkaninsu, ita nata tunanin kenan, shi kuwa nazari yake a kan mahaifinsa. Ta kai hannu ta shafi kumatunsa tare da faɗin, Lovely, yau duk ka sukurkuce gaba ɗaya. Ya ce, haba mai, ban son ganin mutumin nan ba gaba ɗaya. Duk lissafi na ya dagule. Ɗazu bayan mun idar da sallar isha'i na tambayi liman game da batun alaƙata da mahaifina, shi ne shi ma yake ce min lallai dole ne in kula da shi ko ya kasance ba musulmi ba, bari yana musulmi. Maryam ta ce, ni ma na yi wannan tunanin yanzu. Ya ce na me? Ta ce, komai na duniya yana da sila, haka komai muguntar mutum baya rasa ɗan wani abu na alkhairi. Na yi wannan maganar ne da na tuna da cewa da fa shi baba bai zo da mama nan ƙasar ba, ƙila da ba za ta kasance musulma ba. In kai nazari, wannan ma wata babban nasara ce ga mama kuma gare mu ma baki ɗaya har ni da kai. Ta yi shiru don jin ko zai ce wani abu, amma sai bai yi magana ba, don haka ita ma ta yi shiru ta bar shi ya yi nazari, ta san dai ta aje mishi magana. Ranar ta zame wa Maryam ranar hutu domin kuwa sun kwana sun tashi ba tare da ya buƙace ta ba. Yana cikin shigar suit, kayan sun yi matuƙar amsar shi, karin kumallo suke yi zai tafi aiki, ya ce, mai ba ni wayarki. Ta miƙa mishi ya dubo lambar Jabiru sai ta ji yana tambayarsa, jiya kuwa tsohon nan ya ga likita? Bayan sun gaisa kenan Jabiru ya ce, a'a sai yau dai suka ce dama. Ya ce, to don Allah ina son ka je ka tsaya, duk abin da likitan ya ce, ka kira mai ka gaya mata, don ni zan shiga ofis ne, duk abin da ya dace za ta yi. Jabir ya ce insha Allahu. Suka yi sallama ya aje wayar tare da miƙewa tsaye, ya ce, my lovely zan tafi. Ta ɗauko jakar don raka shi kamar yadda suka saba. Likita ya duba tsohon, jikin dai ya tsananta, ƙoda duka biyu sun kamu da ciwo. Bayan sun masa gwaje-gwaje suka gane hakan. Dole za a ke yi masa wankin ƙoda duk sati. Kuɗin da suka rubuto da komai Jabir ya kira Maryam, bata jira Mu'azzam ba ta tura ma Jabiru. Da ya dawo bata yi masa zancen ba sai da shi da kansa ya ce, Jabir ya kira ne? Ta ce eh, sannan ta faɗa mishi duk abin da ya faru. Ya ce Allah ya ba shi lafiya, ita kam ta ce amin. Sati 3 da kwanciyarsu a asibiti, Maryam ta rasa yadda za ta yi don ta sa shi su je su dubo shi. Duk da ta ga ya rage jin haushin tsohon la'asar sakaliya suna zaune a ɗan lambun gidansu suna shaƙata ranar wata Asabar. Khalil suna hutun Islamiyya. Yana daga can gefe yana wasan ƙwallon ƙafa. Maryam ta ce, Lovely ka san mene? Ya ce a'a. Ta ce ya kamata ka nemo dangin mama don ka kyautata musu, ko ya ka gani? Ya ce, kullum ina tunanin haka, amma ban san inda zan same su ba. Ta ce, ga dama guda ɗaya. Ya ce a ina take damar? Ta ce, wajen baba mana, mu je ya faɗa mana komai, in ba wajen shi ba bana jin akwai inda za mu samu wannan damar.
Ranshi ya ɓaci amma ya san haka ne gaskiya. Ta ce, kai tunani ka gani. Washegari Lahadi tun da asubahi ta ji yana waya da Atiku direba akan ya shirya za mu je Zaria. Kai tsaye asibitin Shika suka wuce. Sun samu jikin da sauƙi babu laifi tun da suka shiga tsohon ya sunkuyar da kai yana kuka. Matar shi ta soma yi musu sannu da zuwa da wasu daga cikin 'ya'yan shi da suka samu a can. Mu'azzam ya dube shi ya ce ya jiki. Bai iya amsawa ba Maryam ta ce baba ka yi haƙuri ya jikin naka. Cikin kuka ya ce na ji sauƙi yarinya. Ina son ki nema min gafara wajen Ibrahim. Na san ban kyauta maka ba. Don Allah ka yafe min. Mu'azzam bai ce komai ba sai hawaye da shi ma yake zuba daga idanun shi. Shi kan shi ba zai ce ga dalilin kukan nashi ba. Matar ta fita ita da yaran haka ya yi wa Maryam daɗi, don haka ta soma lallashinsa. Ka yi haƙuri my lovely, ka yafe ma baba. Mu'azzam ya rintsa ido tare da sauke ajiyar zuciya, muryar shi a sanyaye ya ce, Ni dai yanzu ina son ka sanar da ni garin da zan je in samu dangin mahaifiyata. Nan take ya shiga yi masa kwatancen yadda zai je har ƙauyen. Maryam tana rubutawa a waya, ya ci gaba da roƙon Mu'azzam gafara. Maryam ma tana ɗan sa baki bai ce ƙala ba, sai da za su tafi ya ciro kuɗi ya ajiye kusa da baban tare da faɗin Allah ya yafe mana ina son kai ma ka yafe min. Tsohon saboda kuka ya saki tare da faɗin ni baka yi min komai ba, na gode Allah ya yi maka albarka, ya baka ‘ya'ya masu jin ƙai, ya ji ƙan mahaifiyarka. Ya kalli Maryam. Kira ita baba mu gaisa. An nuna mishi ‘yan uwansa ya ji daɗin ganin su ya yi musu kyauta. Ya ba da wasu kuɗi saboda a kula da shi, ya ce su bar mishi na hannun shi don ya ji cewa shi ma yana da wani abu. Tsofaffi suna son kuɗi ko da ba za su sayi komai da su ba. Tun daga ranar Mu'azzam ya ji wani ƙululu da ke zuciyar shi ya saki, duk dangin baban shi sai suka soma zuwa wajen shi in ya zo Zaria kuma yana taimakon su sosai. Ƙanwar baban shi Binta ita kaɗai ce ya ƙi saurara, don da ya ganta sai ya tuna irin dukan da ta yi mishi da kuma yadda baban shi ya musu wulaƙanci silarta da irin wulaƙancin da ta yi wa mahaifiyar shi. Shi fa tuni ma yake zaton ita ce silar ciwon shi domin ta taka shi a mara har ya yi fitsarin jini ma bayan sun bar layin mahaifiyarsa ya kai ta asibiti. Daga baya Mu'azzam ya soma tunanin kai mahaifin shi waje amma zai jira sai Maryam ta haihu sannan yana son su je dangin mahaifiyar shi. Wani dare Maryam ta kalli Mu'azzam yana kan aiki a laptop ɗinsa ta ce, My lovely don Allah na yi maka tuni da batun asusun da nake son buɗe na tallafi. Ya ce ina sane my lovely, ina da jadawali da yawa, amma na farko shi ne na haihuwarki. Ta ce ai tsammanin likita na jiya ne, in zan bi ta tasu aiki za su mun fa. Na fi son in haifi abina da kaina. Ya ce ‘yan biyuna suna gab da zuwa ai. Maryam ta yi dariya, kai hoto ya nuna ɗaya amma kana ta guda biyu ne. Ya ce ba za ki gane ba ne. Ta ce ni kam sai da safe bari na yi bacci na. Ya ce a'a ki jira in gama wannan aikin, za mu ɗan kewaya duniya. Ta yi dariya, ni dai har yanzu ba za a bani wannan hutun ba. Ya ce ana hutu da lada. Ta ce a'a ba a yi. Ya ce Allah ya miki albarka. Asubahin ranar ta farka da naƙuda suka nufi asibiti, sai ƙarfe 10 safe ta sunkuto ‘yar takatuwa mai kama da babanta, amma kalar jikin mamanta ta yi. Faɗin murna wajen Mu'azzam ƙauyanci ne, ya ƙure ‘yar yarinyar shi da kallo, daga bisani ya yi mata addu'a tare da huɗuba da suna Fatima. Ya shiga wajen mai jego wadda ke kwance a gajiye ya isa ya kama tafin hannunta ya matse cikin nashi ta buɗe ido. A hankali ta kalle shi ya mata murmushi tare da faɗin sannu my lovely, sannu da ƙoƙari. Allah ya raya mana Hassana Saura Usaini ko? Ta ce a'a, babu saura a cikina. Ya yi murmushi. Na sanar da su mama tun kafin ki haihu, yanzu haka Inna Larai da matar Baba Bala da Anty Asma'u suna hanya. Maryam ta ce, ka san jiya nan nake zancen zuci ni ɗaya. Unguwarmu tana bani haushi gaba ɗaya, kowa baya hulɗa da kowa. Tunda muka dawo sau ɗaya na taɓa shiga wannan gidan na kusa da mu. Na yi gaisuwa lokacin da wata tsohuwa uwar mai gidan ta rasu. Ni kam babu wanda ya taɓa shigo mun. Mu'azzam ya ce, to ya za a yi da zaman bariki? Ni kaina da ke fita ban taɓa sanin masu gidajen nan na kusa da mu ba. Yawanci magidantan layin nan ma ina zaton ba su mai da hankali ga ibadarsu ba. Don ya kamata a ce mun haɗu a masallacin layin. Shi kaɗai ne ran kullum muka je sai dai ka ga masu gadi. Maryam ta ce, Allah ya kyauta, ya ce amin. Yana nan asibitin har sai da su Inna Larai suka iso. Kwanan ta biyu a asibitin sannan suka sallame ta. Ran kwanan uku su Anti Asma'u suka tafi, sai kuma suna. Amma sun bar Inna Larai haka Maryam ta yi ta kiran ƙawayenta har Farida da Zaliha ta kira ta faɗa musu ta haihu. Sun sha mamaki suna tambayar yaushe ta yi aure, ta ce na koma gidan mijina ne. Farida kam tambayar ta ta yi, ya aka yi ta koma, ko ta samu mai irin matsalar ta ne? Maryam ta yi dariya, sai dai kin zo kawai. Ranar suna an sha bidiri sosai, kyaututtuka ba a magana. Ƙawayen Maryam kuwa babu wacce ba ta zo ba, har su gajin Hajiya. Washe garin suna duk jama'a suka watse sai dai an bar Inna Larai saboda wanka, don Maryam ji take yi tamkar sabuwar haihuwa ta yi. Randa suka cika sati 3 Maryam tana zaune a bakin gadonta da magariba tana bawa Fatima mama. Mu'azzam yana zaune a kan kujera yana kallon su cikin sha'awa. Ta ɗago ta dube shi cikin murmushi ta ce, yaya dai? Ya ce, wai in mace ta haihu dole ne sai ta yi 40 za ta koma ga miji? Maryam ta yi ‘yar dariya kawai. Maryam ta yi ‘yar dariya, lovely al'ada ce kawai, amma akwai hikima a ciki. To uwa, a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ruɗi ne ko Buri, littafin da marubuciya Halima Abdullahi ke mashi ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.